Nihal ɗin ta mutu?
Baba, ba ta mutu ba. Allah ya ba mu nasara mun ceci rayuwarta.
Ai ba ku burge ni ba, da kun bari ta mutu da yafi.
Baba, Nihal tana cikin wani hali. Ya kamata
Kai, ni fa zan tuttuka ka sun fara tunzura ni. Zan iya aikata komai akan haka fa. Ka ji na gaya maka. Da ka bar ƙofar gidan nan.
Shikenan. Allah ya huci zuciyanka. Zan tafi. Amma na sani kuma ina tabbacin cewa komin daren daɗewa wata rana sai ka neme ta. Sai ka neme ta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hajiya, to ni na shirya zan fita.
To Safras. Amma kafin ka fita ina so ka zauna za mu yi magana da kai. Na ce yarinyar da ka kawo min kwanaki ta zo ta gaishe ni. Me alaƙar ku da ita?
Mami, soyayya muke da ita.
Soyayya?
Eh.
Aurenta za ka yi ko kuwa?
Da aure nake son ta, kuma ita ma wallahi tana so na.
Waye mahaifinta a garin nan?
Yar gidan Alhaji Hamza ce, mai kamfanin takalma.
Ka ce 'yar babban gida ce.
Wallahi.
To ka gaya mata ta sanar da iyayenta. Za a turo magabatanka.
Na gode, insha Allah zan gaya mata. Na gode.
Allah ya maka albarka.
Ya hasala sosai Umma. Zuciyarsa babu wata alama sassauci. Na iya ƙoƙarina na ga ya fahimci ni amma ya ƙi.
Haba, shi kuwa me yasa zai yi haka? Ai ya kamata ya sa ma zuciyarsa salama. Bai kamata ya ɗauki karan tsana ya ɗora ma ‘yarsa ta cikin shi ba.
Umma ya furta min da bakinsa cewa shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa. Ba ya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku. Yau ni ce mahaifina yake nuna min wannan tsanar.
Ki haƙuri.
Zuciyata cike take da nadama abin da na aikata. Mahaifina ya nuna min ƙauna, gashi yanzu na cutar da shi, kai tona.
Ki haƙuri, ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddara. Babu wanda ya wuce ƙaddara, kin ji? Ki haƙuri. Komai ya zafi zai sauƙi.
Wai malam, ni tun da ka fita, ka je ka dawo naga ka dawo min a wani irin yanayi. Wayin jin dai lafiya.
Wannan kiran da na je ne, shi yasa kika gani a wannan yanayin. Da na sani ma wallahi da ban fita ba.
To wai wani abin ne ya faru malam?
Wani saurayi ne ya zo min akan maganar Nihal. To abin da ya faɗa min ma sai faman wani ciwo da yake cikin zuciyata.
Me ya ce da kai to?
Cewa yarinyar nan Nihal tana yunƙurin kashe kanta saboda halin da ta shiga ciki.
Shine malam zaka ɗauki wannan abin ka saka a ranka? Tana shi yunƙurin kashe kanta, to da abin da ta jawo kanta ba ita ta jawo ba? A'a. Nan muna zaune a cikin gidan nan da mu da ita. Yarinyar nan ta zauna ta fitittike, ta fi son zuciya, ta je ta fi saurayi, suka je suka tafka abin kunya. Kuma yanzu kan duk tsuntsun da ya ja ruwa ba shi ruwa zai doka ba? A'a.
Wato Amina, a da na ɗauka Nihal ita ce maganin duk wata matsala ta ta rayuwa. Ashe abin ba haka yake ba. Saboda haka wallahi ni dai yanzu na yi nadama kasancewa uba a wajenta. Wallahi.
Gaskiya malam, ka daina sa wannan tunanin a ranka. Wallahi ka dinga haƙuri. Saboda mun ga ni na gaya maka wannan yarinya ita za ta cuce mu a cikin gidan nan. Ta sa mu zawarci da zance da karkata kai a cikin unguwa. Tun da gashi nan ka ɗauki komai ka ɗora a zuciyarka nata, kana ta damun kanka akan me? Ha?
Ba dole in yi kuka ba ko na rage wa kaina raɗaɗi.
Sai yaushe kenan?
Duk lokacin da ka ji kana muradin ganina, baka da hijabi da ganina. Ina mai shirin tarbarka.
Gaskiya na ji daɗi, kuma ina godiya mai tarin yawa da irin wannan karrama nan da masoyiyata ta yi. Na gode sosai.
To, godiya angon Nihal.
Kina da matsala. Na sha gaya miki ba na so. Ki daina haɗa ni da wannan karfar yarinyar, ba na so wallahi.
Nihal fa ta so ka kamar ta hauka.
Sanda ta mun ba shi da amfani. Ba shi da amfani sai ma. Tunda dai duk sanda take mun ba za ta iya bin abin da nake so ba. Wallahi sanda take mun ba shi da wani amfani.
Ka rabu da ita kawai, rashin wayewa ne ke damunta.
Kuma kin ga haka ne fa. Kin san ita kazar gida ce. Kwakwalwarta babu komai a ciki sai dusa.
To yanzu cikin da kace a zubda ba a zubda ba. To yanzu in ta haife shi ya za ku kenan?
Ita ta yin da ta yi da shi. Ni ina ruwa na.
Yanda za ku yi da shi dai, domin kai ne uban ɗan.
Kamar yaya?
To, ni zan shiga gida. Amma ka yi nazari akan maganar da na maka. Saboda idan ta haihu, dole za a yi ma ɗan gwajin jini. Ya tabbata ɗanka ne, ya zama wajibi sai ka anshe shi, baka da makawa.
Nihal. Lafiya?
Mama.
Na'am.
Marata ce ke ciwo da bayana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga Ina ji haihuwa ne.
Wayyo Allah na. Inna lillahi wa inna Ji nake kamar zan mutu, mama.
Sannu kin ji? Na shiga uku. Ko haihuwa ce?
Wayyo Allah na.
Ah, haihuwa ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu kin ji? Tashi mu shiga ciki. Tashi a hankali. Sannu. Sannu. Sannu kin ji? A hankali, a hankali. Haihuwa ce, Allah ya raba lafiya. Sannu kin ji? Raba ki da shi lafiya.
Ah, malam, ina kuma za ka je kai da ba daɗi kake ji ba?
Wallahi zaman ɗakin ne ishe ni, shi zan ɗan fita ƙofar gida ko na ɗan samu sa'ida.
Kai, malam, ni dai al'amarin nan naka kullum kuma kwana biyun nan sai ƙara sururu cewa kake yi. Na rasa gane kanka da gindinka.
A dole ki gani a cikin wannan yanayin, Amina. Saboda ƴan kwana biyun nan wallahi hankali na tashi yake. Zuciyata tana raya min akwai wani mummunan al'amari da yake shirin faruwa ga Nihal.
Wannan ita ce babban matsalar take faruwa. Ka ɗauki soyayyar ta ka sa a ranka, ita ko bata san kana yi ba. Ita kuma ta ɗauki kyamarka ta saka a ranta.
Ki fa gane Nihal fa ƴata ce, ko da na ce ba na son ta to iya baki ne, amma ƙaunarta fal take a cikin zuciyata.
Ita ko na sani zuciyar ta cike take da kyamarka. Ƙwarai kuwa, tunda wannan tozarcin da ka je ka mata a ƙofar gidan nan a bainan nas, wallahi kai ka san yanzu zuciyar ta cike take da kyamarka. Gara in za ka daina ma ka daina, ka zauna lafiya. Ka gani ko? Ka gani ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni halkin danne zuciya da ƙarfi ko duniya da zafi ba ta kai zafi na rai ba. Duniya usulin ta kewaye kai nesa ka ganta zagaye shi so kan sa zubar hawaye tilas ‘ya'ya ku biyar iyaye mai haƙuri.